والحراس والأعوان. ألا عظموا قدر النبي المعظم، فتعظيمه فرض على كل مسلم، فمن مثله أصلا وفرعا ومحتدا، ومن ذا يضاهي في العلا والتقدم. Bayan haka ya ku bayan Allah maɗaukin sarki yana faɗa cikin littafinsa mai tsarki: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Ubangijinku ya ce, ku roƙe ni, ni kuma in amsa muku. Lalle waɗanda suke girman kai, suke nuna isa da wadatuwa da kai, ba sa roƙona, wa'annan za su shiga wutar jahannama suna wasu wulaƙantattu da tozarta a ciki. Saboda Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa addu'a'u huwal ibada, ita addu'a ibada ce. Dama ne ko ta zama du'a'u mas'alatin ko du'a'u ibadatin. Wato shine addu'a ta ibada shine sauran bauta da kake yi, ana kiransa ita ma addu'a. Sannan kuma akwai addu'a shine at-talab, talabul rizqi aw talabul khairi aw daf'i shar. Wato ana addu'a domin neman alkhairi ko kuma tunkuɗe sharri. Wani hadisi Imam Ahmad da ganin sa suka rawaito da isnadi mai kyau. Manzon Allah tsira da manzon tabbata gare shi ya ce, inna rabbakum tabaraka wa ta'ala hayyun karimun yastahi min abdihi idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifra, wa fi riwayatin sifran kha'ibatain, sifran kha'ibatain. Lalle Ubangijinku mai girma da buwaya da ɗaukaka, wato mai karamci ne, mai alfarma ne, mai ji da bayansa ne, wato baya bari daga bawansa. In bawan ya ɗaga hannunsa, hannayensa guda biyu, ya ɗaga su zuwa gare shi, yana roƙonsa wani alkhairi ko yana roƙonsa ya tunkuɗe masa wani sharri ko ta buƙata ta duniya da lahira tasa ko ta waninsa, to Allah baya barin wannan bawan ya dawo da hannunsa ba komai. A wata ruwayar ya ce baya bari ya dawo da hannunsa babu komai a taɓe, wato ba tare su samu biyan buƙata ba. Abu Dawud da Tirmidhi da waninsa, isnadi mai kyau. Kenan duk sanda bawa ya ɗaga hannu ya addu'a, inda ya ɗaga hannunsa Allah zai karɓi addu'arsa. Suna cewa marzuqal addu'a ruzuqal ijaba. Wanda Allah ya azurta shi har ya iya ya ɗaga hannu ko ya buɗe baki ce ya Allah yi min kaza ko ka daga sa, to Allah zai azurta shi da karɓar wannan addu'a ɗin. Illa da ya kamata mu sani, kullum karɓar addu'a yana zuwa ne akan abubuwa guda uku. Ko dai wannan abin da ka roƙa na alkhairi ko ka roƙa na sharri Allah ya tunkuɗe maka, ya zama Allah ya biya ma wannan buƙata ɗin, wannan alkhairin ko kuma wannan sharrin ya tunkuɗe maka. Ko kuma a ita wannan addu'a akwai wani abu akasin wannan, la'alla alkhairi kake nema, amma alkhairin yana tare da wani wato sharri mai yawa wanda in ya zo ba za ka daɗin wannan alkhairin ba. Ko kuma sharri ne kake nema tunkuɗe maka, amma a cikinsa akwai alkhairi. Domin da yawa alkhairi ke zuwa cikin abin da yake zahirinsa za ga ba mai kyau ba ne. Karanta qissatu Yusuf alayhi salam.
Amma ƙarshe ga abin da ya zama. To haka rayuwa take, za ga wani abin cewar baka so baka so, amma alkhairi ne. Shi sa Allah yake kullum yake cewa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Da yawa za ku ji kuna kyamar abu, ba ku son sa, kuna Allah Allah ku rabu da shi, amma alkhairi na gare ku ba sani ba. Da za a yi muku hijabi da kun nemi abin wato cin gaggawa. San da yawa za ga abu kana nacin sansa, kana mayatar sansa, ka mato a kansa, amma abin sharri ne. Da za a yi ma hijabi gani, sai kana guje masa guje wadda wato kare yake wa kura. Shi sa ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya sani, ku ba ku sani ba. Shi sa kullum idan za ka yi addu'a, ka yi addu'a ka kaddara Allah ya karɓa. Wannan nabi ke na uku kuma shine addu'ar sai a ban ma ita, ba a baka wannan abun ba, ko ba tun kuɗe ma wannan shari ɗin ba, sai a ban ma ita ta zama lada, a sa ma a mizanin hasana ranar kiyama, a sa ma a mizanin ka shiga aljanna. To ashe kenan wato ita addu'a danƙo ce ba ta faɗuwa ƙasa banza, ma'ana in an yi ta to lalle za ta zo da fa'ida ajilan au ajilan, ko yanzu ko nan gaba. Allah kai mana muwafaka. Jama'ar musulmi, huɗubar mu a taƙaice a yau kananta shine addu'a'u silahul mu'min, ko addu'a makamin mumini. Ba don komai ba, saboda ita addu'a tana da alkhairai masu yawa cikinta, akwai asrar da yawa cikinta. Addu'an nan ta neman samun wani alkhairi ne, ayyanka na ko ne alkhairi ne wanda kake so gare ka ko goninka, ko kuwa addu'an nan ta neman kariya daga sharri ne da gare ko daga waninka. To koma dai menene, addu'a tana sirrori da yawa. Shi yasa za mu ga wato kusan dukkanin annabawa da manzanni da Allah subhanahu ta'ala ya ba mu labarinsu a Ƙur'ani, musamman waɗannan guda 25 da Ƙur'ani ya ambace su, za mu ga yawancin sun yi addu'o'i akan bukatu daban-daban daban-daban. Don wannan ya zama koyi a gare mu, a nuna mana cewar duk inda bawa yake da tsarki, duk inda bawa yake da rashin tsarki, to ana buƙatar ya koma ga Ubangijinsa, ya nemi biyan buƙata kowace iri ce, domin shi ne Allah ɗin shi ke da abin bayarwa. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Wato duk abin da kuke gani naku ne kuna da shi, karewa zai, na Allah yana nan a wanze. Kuma komai yawan buƙata da kuka nema ga Allah, to wato in ya biya muku ita, to ba komai na cikin taskar Allah, kamar a tsoma wato silin zare ne a cikin teku a janyo shi. In ya zama wannan zaren ya rage teku, to wannan abin da Allah ya biya maka bukataka ya rage taskar Allah, haihata. Don haka kowace buƙata kake da ita, to ku koma ga Allah. Addu'a ba abun gudu ba ne. Wasu na yi wa addu'a izgili, ai gashi nan an yi addu'a, Amerika tana nan, wani an masa addu'a yana nan garo, wani an yi kaza. Ba haka sunar Allah take ba. Kun je da wannan addu'a take, mun faɗa in kai addu'a lalle ɗayan ukun nan zai same ka. Da haka dan ka kai addu'a kan wani yana nan garo, ba yana nufin addu'a ka bata karɓu ba ne. Allah ya riga ya karɓa. Ta yau kai ne kake ganin wannan abin shi dame ka, amma akwai abin da ya fi damun ka, wannan Allah shi ya sani, ya sha ya yaye maka, kai baka sani ba, ya bar wancan da kake kallo din. Haka in wani alkhairi ne Allah ya hana ka, kila hana ka din shine alheri a wajenka, kai baka sani ba. Farko al'ummar musulmi duka Allah ya ɗora su akan addu'a. Ihdina siratal mustaqim, Allah ka shirye da mu ga tafarki madaidaici. Babu wani abu a rayuwarka da kake so wanda zai amfane ka a ce kai ɗin nan bawa kana bisa kan tafarki madaidaici. Ka san Allah waye Allah, ka san haƙoƙinsa, ka san manzon Allah sallama waye manzon Allah, ka san haƙoƙinsa, ka san addinin da Allah ya ɗora ka kai ka bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Ka san za ka yi mu'amala da bayan ‘yan uwanka. Wannan shine siratul mustaqim. Da ka ɗora akan wannan, za ka rayu lafiya lau a duniya, kuma koma lahira ka shiga aljanna wato cikin aminci. Allah kai mana muwafuka. Shi yasa aka sunnanta mana, aka wajabta mana karanta wannan addu'a aƙalla sau 17 kullum cikin suratul Fatiha, dan shiriya ita ce komai. Kuma da muna karanta wannan sura din bi ikhlasin bi yaqinin, da yanzu ba halin mu haka kyau. Domin ita addu'a daga sirrinta shine cewar ka roƙi Allah wa anta muqinun bil ijaba, kana yadda cewar Allah zai amsa maka, to zaka sha mamaki. Amma ka roƙa kana shakku, shikenan sai kai tai ka ga shiru, sai abin da ya samu. Na biyu, idan wasu azzalumai ne suka sa ka a gaba, ka rasa yadda za ka yi, suna nema su halaka ka, ana tema tugu da kulle-kulle, kana da abin koyi ga Annabi Musa alayhi salam. Sa da fadar Fir'auna ta yi mitin cewa lalle a kashe shi, wannan rajulun mumini zo ya bashi labari. Saboda haka ya fita daga Misra khaifan ya taraqab, yana tsoro, yana kaffa kaffa kada a gano ina yi. Saboda haka yana fita yana cewa rabbi najjini min alqawmi zalimin, ya Ubangiji, ya Allah, ka tsayar da ni daga mutane azzalimai. Ya fita bai ma san inda zai je baya gabas, je ya samu garin Madina, ya samu mutane suna shayar da ruwa kamar da aka san kissan. Saboda haka ya shayar wa waɗannan 'yan mata guda biyu ruwa, ya koma ya yi addu'a, wanda ita ce addu'a ta gaba za mu karanta ta. Amma bayan da ya je wajen shi wannan baban waɗannan yara, abin da ya fara cewa da shi shine la takhaf najauta min alqawmi zalimin. Yanzu ba sauran tsoro. Da an ce khaifa ya fito yana cikin tsoro, yanzu ya zo ce masa la, ba sauran tsoro. Yanzu yana cewa najini min alqawmi zalimin, ka tsaye daga mutane azalimai. Yace najauta min alqawmi, yanzu ka tsira, ba sauran azalimai suka sake illata ka. Kun ga wannan addu'a ce, kuma Allah ya karɓa masa addu'arsa. Yanzu ya samu aminci, ba sauran tsoron azalimai. Shi sa abin da ya faɗa a baya kalmomi biyu mai masa anan, ya ce ta ce khaifan min alqawmi, ya ce la takaf min alqawmi zalimina. Na uku shine idan rashin lafiya ce kake fama da ita, ka rasa inda za ka sa kanka, an jika wancan an sha, an shafa wancan, an yi an shafa wancan, an yi wane ne, an yi ƙaho, an yi allura, an yi sakiya, duka dai abu ya gagara. To nan ma akwai addu'a in ka koma ga Allah, addu'ar Annabi Ayyub yake cewa rabbi inni masaniyar durru wa anta arhamur rahimin. Ya Ubangiji, hakika cuta ta shafe ni, kuma kai mai rahama ne, mafi rahamar masu in akwai masu to kai ne sama da su. Ramaka wato la nihayata laha. Yayi wannan addu'a, Allah ya aiko masa ya ce to ga magani nan, ka buga kafarka kai kaza kai kaza. Amma dai mafhumin shine cewar fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin. Allah ce sai muka amsa masa, muka yaye masa abin da ya shafe na cuta. Kun ga annabi ne baya da lafiya, ya yi cuta, ya addu'a, Allah ya yi masa wannan rashin lafiya din, wanda malai suke kururuta ta, suke ba da labarinta. Amma Allah ya ce sai muka amsa masa addu'arsa, muka yaye masa abin da yake shafar cuta. Kaga addu'a ce wannan annabin Allah yi. Idan annabin Allah da imaninsa da takawarsa da wahayi da ake masa samar zai yi addu'a, to kai kuma ina koma za ka yi ta kame kame. Ba hana kai magani ba, amma addu'a tana gaba. In kai maganin sai kai addu'a, sai Allah ya sanya wato alkhairi a cikin maganin, ka samu lafiya. Dan shi ma Allah ya masa maganin, yace samu ruwa ya wanka, ya sa ya fito masa da abin nan. Abu na hudu shine kana fama da talauci da wahala, baka san ka rasa inda za ka rayu. Saboda haka nan ma ga Allah za ka koma, sai ka samu wadatar da baka tsammani. Shi da abin da Annabi Musa alaihi salam ya yi, ya bar garinsu, mutumin da yake zama a gidan sarauta, gida irin na Fir'auna, komai ya ji, ba abin da babu irin na mulki a gidan, amma ya samu matsala, ya fita yana cikin tsoro, yana addu'a Allah ya tsayar daga azalimai. Da ya zo ya shayar da wannan ruwa din, Bai san kowa a garin Madayana ba, ya taimaka wa 'yan mata guda biyu. Tawalla ila zil, sai koma inuwa ya zauna, sai ya ce me? Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Allah, abin da ka so, abin da ka nufa ka so ka muna alkhairi, ina da buƙata. Gani a bakon gari, ban san kowa ba, kuma gani ga yunwa, ga wahalar tafiya, saboda haka ina buƙatar alkhairinka. Saboda haka dandalin sai gashi yarinya ta dawo, ta ce masa inna abi ya da'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Baba yana cewa ka zo, za a baka ladan abin da ka shayar mana, abin da ka taimaka mana. Suka je, sai gashi ya zama ahlul bait, ya zama dan gida, ya samu makwanci lafiyayye, ya samu sana'a, kuma ya samu mata zai nutsu da ita. Wani arziki ne fi wannan? Dama shine arzikin. Kana da abin da zaka ci abinci, kana da makwanci, kana da iyali nagartattu, shikenan an gama arziki. Mun sha karanta hadisin man asba minkum ɗin nan. Saboda haka sai gashi yayi addu'a, ya shiga cikin halin talauci da matsi da bakunta da tsoro da komai, amma sai gashi yayi addu'a, sai gashi ya samu aminci. Aka ce ai ba sauran tsoro, ba sauran wani azalimi kuma ya fita kanka, an gama. Sannan ga sana'a, zai kiwon dabbobi tsawon lokaci, shekara 10 ko 8. Sannan kuma ga mata ya samu ‘yar albarka. Wannan addu'a kenan ga Annabi Musa alaihi salam. To kai kana ina kana cikin matsin, ba za ka koma ga Allah ba? Annaba abin da suke kenan. Ba ka shiga ‘yan tsibi kana ta make-make ba, ya za a yi, ya za a yi? A'a, koma ga Allah. Sannan zuri'a, musamman yanzu ake fama da abu na biyar, ake fama da lalacewar tarbiyyar yara, a rasa yadda za a yi. To nan ma akwai addu'a ta bayan Allah wanda Allah ya koya mana don mu riƙa yi, mu samu wato aminci da matanmu da 'ya'yanmu. Wannan mujarraba ce, in ji malamai. Yadda kake samu matsala da iyalinka, matarka, 'ya'yanka, ka fuskanci Allah da wannan addu'a din, Allah zai kawo maka ɗauki, za ka sha mamaki. Abin da ake buƙata a sidq wal ikhlas wa husn tawajjuhi, wato ka samu gaskiya da ikhlasi da kyakkyawar fuskanta ga Allah. Shine wato wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wannan addu'ar babu shakka idan kana fama da matsalar da ke tsakaninka da iyalinka ko da 'ya'yanka, su yi wannan yanan wannan ya can, to ka nifanci karanta ta a bayan sallolinka a duk lokacin da abin ya taso maka. Insha Allahu za ka samu zaman lafiya da iyalinka, za ka samu zaman lafiya da 'ya'yanka, ba ma su kaɗai ba, har zuri'a ka Allah zai tsare maka su. Addu'a kenan bayan Allah. Saboda haka Allah ya shirya da mu zuwa gare ta. Sannan abu na shida, damuwa, frustration, takaici, ti kwanta ya kasa bacci, ta juya akan gado, ya fito ya kasa wani, ya kasa tsaye, yana tafiya ana gansa kamar ɗan ƙaramin mahaukaci, ina tafiya yana haɗa titi, yana haɗa hanya, yana zance shi kaɗai. To shi ma addu'a zai dimanta. Ga addu'a nan ta Annabi Yunus alayhi salam: la ilaha illa anta inni kuntu min subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan addu'a addu'a ce ta yaye bakin ciki da damuwa kowanne iri ne. In kana wannan addu'a, kana mai tata da sharaɗin ikhlasi da gaskiya da kyakkyawar fuskantar Allah, to za ka je ka wasai garo da kai. Don Allah cewa yi fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Sai muka amsa masa, muka yaye masa bakin cikin da yake damunsa. Haka muke wa mumine, kai ma an kai Allah zai yaye maka. Na bakwai shine makiya, ‘yan ta'adda, ganganku, shirin faɗa muku a matsayinku na al'umma ko na jama'a. Wannan Shi ma Allah ake fuskanta. Shi ne abin da ya faru lokacin Annabi sallama bayan dawo ɗaya daga cikin yaƙoƙi, suna gaje sai aka ce ai ga san Abu Sufyanu sun sake gangan ko za zo su haɗa su gama da ku gaba ɗaya. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Aka ce musu ai gashi nan makiya sun gangan ko za su auka muku, sun taru gaba da muku da arewa, za su gama da ku. Sai wannan abin ya ƙara musu imani da yadda da Allah, ku koma ga Allah din, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu kuma madalla da wanda muka dogara da shi. Allah ce fanqalabu bi ni'mati min Allah fadlin lam yamsashum su'un. To sai suka juya cikin farala da ni'ima, ba wata illa ta shafe su. Annabi Nuhu alayhi salam da mutanensa suka yi masa gangan ko me ya ce? Rabbi inni maghlubun fantasir. Fa fatahna abwaaba samai bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur. Haka tsarin Allah yake. Komai ƙarfin runduna, komai tanadinta, idan aka koma ga Allah, aka yarda da Allah, aka yi husnul tawajjuh wal ikhlas wa sidq, to Allah zai kawo ɗauki. Daman shi mun karanta abin da Allah ba su shi a ce ba za a roƙe shi ba, wato ka nuna kai ma mawadaci ne kenan, baka da buƙata. Shi sa Allah zai azabtar da wanda baya roƙon Allah, dan isa ce yake nuna Allah, shi ko Allah ba a nuna masa isa. Dan haka wannan nukuda ta ƙarshe wajibi ne mai la'akari da ita, halin da muke ciki a wannan gari namu na Kano da wannan ƙasa ta mu ta Nijeriya na rashin tsaro, 'yan ta'adda na gida da na waje. Muna fama da na gida, ga an haɗa gingimu na addini ba gaira ba su tsakanin musulmi da kirista, musamman arewa, ga 'yan bandit, ga 'yan Boko Haram, ga Trump shi ma ya kafa nasu tarkon. Duk waɗannan wato makiya ne zahiri da muke jin su, muke ganin su, wanda ke suka tunkaro wannan al'umma tamu, ko wannan wato ƙasa tamu, ko wannan yanki namu na arewa, ko wannan jiha tamu ta Kano. To ba abin za mu dimanta in muka samu kyakkyawan ikhlasi, muka samu ƙudiri mai kyau, kowa ya dawwama yana hasbunallahu wa ni'mal wakil, ba ji ba gani, da niyyar Allah ya yi mana wannan bala'i da musiba, ba makawa Allah zai yayi, domin alƙawarin Allah gaskiya ne. To mu dage. Kalimatun qala Ibrahim fi hina ulqiya fi nar wa qala ashab Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wato kalma ce wadda yake sa da aka jefa Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin wuta ita ya faɗa, da aka ce mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam an musu gangan ko, ita suka faɗa, ta ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan Allah, wannan kalma mu dimance ta ba ji ba gani, da mu da 'ya'yanmu da matanmu da maƙotanmu, mu riƙa yin ta akan wannan musiba da bala'i da ya tunkaro jihar mu ta Kano, da ya tunkaro al'ummar musulmi, da ya tunkaro wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, dan ba mu da wata ƙasa wannan ƙasa ta mu. Ina ne zai ɗauki mun ci mu gudun hijira? Babu. Addu'an nan in kai ba kowa ka taimaka ba, kai kan ka taimaka, domin zaman lafiya ba zama ɗan sarki. Duk abin da kake takama da shi, in ba zaman lafiya ba zai yi ba. Ba za ka je kasuwa ba, ba za ka je kanti ba, ba za ka je gona ba, ko kai yawo a gari ma ba za ka yi ba. Gidanka ma ka shiga ka rufe, kana ɗare-ɗare. Akwai lokacin da masallaci ma unguwarku ba ka iya zuwa saboda rashin aminci. Don haka wajibi mu yi addu'a, koma ga Allah. Addu'a irin wannan da ake yi lokacin sallolinmu, ko lokacin da muka yi ayyuka na ibada, karatun Alkur'ani, salatu annabi salma, ko lokacin da muka yi sadaka, mu yi addu'a, mu yi tawassuli da waɗannan ayyuka ɗin, mu yi addu'a Allah ya karɓa mana. Insha Allah kuma Allah zai karɓa. Za mu ga wannan musibar da ta tunkaro garin Kano, musamman Kano mu ta arewa, za mu ga Allah ya cire mata kamar cirar kaya insha Allah. Saboda ka bayan Allah, mu yi ƙoƙari mu a matsayin mu na al'umma, mu gwamnatoci suna iya yin su, saman mu a nan Kano, girma gwamna wajibi a yaba masa, wato a ga irin ƙoƙarin da yake yi, yayi taro da wayancan, yayi taro wayancan, duk neman ya za a samu fita. Abin da ya kamata a ba da kuɗi, ba da kuɗi. Abin da ya kamata a nema alfarma, a nema alfarma. Su ma'aikata a ba su abin da mai suke buƙata a yi musu. To wannan su abin da za su kenan a matsayin sa gwamnati, suna iya ƙoƙarin su, ko muna fata su ƙara akan ƙoƙarin da suke.
To mu kuma addu'a bayan Allah talaka, to mu kuma mu dage da addu'a. Sai ga cewar abu biyu sun haɗu, an yi izawaka, an ja kafa, kuma sai Allah biya buƙata. Wannan shine abin da ake buƙata. Wannan addu'a, kada mu rena addu'a. Wasu na ƙoƙarin wato cusa mana mu rena addu'a. A'a, ba mu da abin da ya wuce addu'ar, banda dan ƙoƙarin da muke. Addu'a ita ce sama. Inda akwai abin da ya wuce addu'a, to da annaba su za su da suka tunkari cikin matsaloli a rayuwarsu, kuma da misali a cikin su. Nasara da ya je Badar, kwana yana addu'a: Allah, in aka halaka wannan al'umma din, to yake nan ba za a bauta maka bayan ƙasa, dan su ne mu'mini da aka to da su. Kuma Allah ya kawo nasara. To wa mu yi addu'a, ko me muke ganin mu ya fi ƙarfin, to bi ƙarfin Allah ba. Mu kuma taimaka wajen kula da abin da yake na security conscious da ake cewa, wato kula da duk abin da gaba ka gamsu da shi ba, ko akwai ƙore-ƙore ko shi ba a ciki na alamun rashin aminci, to ka sanar da jami'an tsaro ko ka sanar da mai unguwa ko duk wata guri da kake nan. In an sanar, za a ɗauki mataki a gano wannan abun ba illa ba ne, dan kada a zo a hu mutane. Wannan shine abin da za mu yi, kuma insha Allah Allah zai taimake mu. Sai Allah yake cewa: "Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum." Ka ce musu wato la yubali bikum rabbi, Ubangiji ba zai damu da ku ba, ba ruwansa da ku, laula du'akum, ba dan addu'a da kuke roƙonsa ba, addu'a ta nema da kuma addu'a ta ibada. Allah ke mana muwafaqa. Barakallahu lakum fi al-Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum fi min ayati dhikril hakim, innahu ta'ala qaribun mujib, fad'uhu yastajib lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Bayan haka, ya ku bayan Allah, game da dai harkar tsaro din, abubuwa da ka fara mataki na ƙasa, mun cewar shi shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya kafa dokar ta ɓaci game da harkar tsaro. An ce dokar ta ɓaci, ana sa ran kowa zai yi abin da ya kamata ya yi don a samu tsaro a ƙasa, musamman ta fuskar gwamnati. Wani abu ne mai kyau, kuma muna fata su gwamnoni da duk wanda ke da ruwa da tsaki da jami'an tsaro dukkan nau'o'insu za su ba da haɗin kai a wannan doka ta ɓaci, da ya zama an samu zare, wato an samu bakin zare na wannan hali da wannan ƙasa take ciki. Muna musu fatan alkhairi, kuma muna fata wannan abu ya zama shine ƙarshen wannan wato abu da ake ci a wannan ƙasa. Na biyu kuma, za mu ga wato banda wannan, za mu ga an canza shugaban kwamitin tsaro na majalisa, Buba Shehu, wanda yake an tattauna ana ganin canza shi din a kawo wasu a wasu gyare-gyare a kwamitocin, shi ma ana sa ran za a samu ci gaba. To muna fatan ci gaban da ake sa ran za a samu, shi ma Allah ya kawo shi. Sannan na uku, za mu ga an samu canjin ministan tsaro, wanda yake shi ma mutane sun yi murna ƙwarai da gaske, kuma sun yi hasashen samun ci gaba a wannan canji da aka yi. Ko ba komai, shi wanda aka sa, shi Christopher Musa, daman soja ne, kuma ya shugaban sojoji, kuma bai da barin aiki ba, har yanzu allurarsa ba ta riga ta wuce ba, tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa na harkar tsaro tana tare da shi. Saɓanin shi wannan daman da yake gaskiya ko adam mun sha faɗa a wancan lokaci cewar ba babinsa ba ne aka bashi, illa hali da zai ne irin na ƙasarmu. To ana sa ran kullum idan za ka yi gwafa, idan za ka yi kota, to ka samu mai kama da ita, kuma in za ka yi harbi, to ka ba gwanin kibiya harbi ɗin, ka ba gwanin wato baka harbi ɗin, ana sa ran za a dace insha Allah tabaraka ta'ala. To muna fata wannan canje-canje da aka yi a mataki na ƙasa wanda da ake yi, muna fata Allah ya sanya zama sanadin samun kuɓuta da tsira daga wannan harkar tsaro da ake ciki, da kuma ya zama cewar wato kuɓuta ne daga wato makirci da kulle-kulle na su Amurka da suke da sun canza salo. Da suna cewa za su yaƙi Nijeriya ne saboda wato ana kursa Kiristoci, ana masu kashin ƙarar dangi, don sun tabbata ba haka ba ne. Yanzu kun san abin da suke so kawai shine a soke shari'ar musulunci da ake arewacin Nijeriya, yanzu kuma nan suka makale. To wannan din ma insha Allah ta Allah ba tasu ba, kuma Allah zai mana maganin su insha Allah. Allah zai wulaƙanta, zai tozarta su, zai watsa aniyar su bi iznillah. A ƙarshe, kamar da muka sani cewa alƙanuti ana yin sa kala uku ne. Akwai wanda ake a sallah, akwai kuma wanda ake yin sa wannan sallama sunnar sa, akwai wanda yake yin sa a sallar dare, akwai kuma wanda ake yin sa a masallaci a huɗu ba, ƙarshen huɗu ba, kamar da yi a sallar sha da ruwa. Saboda haka za mu yi addu'a kan wannan hali da ƙasar mu take ciki, wato na wannan hali na al'amuran tsaro da wannan jiha tamu ta Kano, da kuma abin da ƙasashen waje musamman Amerika suke kulla wannan ƙasa tamu. Za mu yi addu'a Allah ya wargaza aniyar su. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم إنا نسألك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم.
اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعلنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. Ya Allah, duk wanda ke mana kulle kulle a wannan ƙasa tamu da wannan jiha tamu, a gida suke ko a waje, a dare ko a rana, ya Allah kai mana maganin su. Allah, idan masu shirwa ne musulmi ne, Allah ka shirye su, ko ba musulmi, Allah ka shirye su. Wanda ko masu shirwa ba ne, Ubangiji kai mana maganin su, abin da yake shine maganin din. Allah ka amintar da mu a wannan ƙasa tamu, ka amintar da mu a wannan jiha tamu, ka amintar da mu a cikin al'umman mu. Duk abin da ke damu, Allah ka yi mana. Matasan mu da suke cin wani yare, Ubangiji Allah ka ɗora su akan shirya, mazan su da matan su. Halin kunci na sha'anin rayuwa da ake ce, Ubangiji Allah ka mana ɗaukin, Allah ka mana fatayi. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وبقضائها قدير وعليك يسير، فقدها رب العالمين. اللهم قد حوائجنا وحوائج كل من أوصانا بدعاء ومن أوصانا يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. فقوموا إلى صلاتكم.